العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 2 ga watan Almuharram, wata na farko a wannan shekara ta 1420 cif bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 17 ga watan huɗu shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Idan ba manta ba dai muna cikin babu tauba, kuma mun faro hadisin nan mai tsawo, hadisin Ka'ab ibn Malik. Mun samu rata ko tazara a cikin hadisin. Kala Ka'ab dan Malik ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗinsa cikin Alqur'ani mai girma, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ayoyin da suka ɗauko labarin tuba suke. Allah ce laqad taballahu 'alan nabiyyi, hakika Allah ya karɓi tuban annabinsa, wal muhajirina, haka Allah ya karɓi tuba ga al muhajirun, wato sahabban da suka yi hijira zuwa Madina, wal ansar, haka Allah ya karɓi tuban al ansar, sahabban da suke cikin garin Madina, yan Madina, allazina tabauhu fi sa'atil usra, su ne waɗanda suka bi annabi a lokacin tsanani, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan saura kiris zukatan waɗansu daga cikinsu su karkata su bar tafarkin daidai, sun mataba alaihim, sai Allah ya dawo da su kan daidai din. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle shi Allah game da su waɗannan mutane, annabi da almuhajirun da al'ansar da wani sashin da suka kusa suka karkata amma daga baya suka tsaya, gaba ɗaya Allah mai rahama ne da jin kai a gare su. Wannan shine ruhin aya da ake kafa hujja da ita kan cewa dukkan wani sahabi, sawa'un mutumin Madina ne, sawa'un mutumin Makka ne, yana cikin muhajirun, yana cikin al'ansar, dukkan irin laifin da yayi Allah ya riga ya gafarta mishi. Tun da ran annabi kafin ya bar duniya Allah ya saukar da wannan ayar cewa ya gafarta musu gaba ɗaya. Innahu bihim ra'ufur rahim, Allah ya gafarta musu. Dan haka yana daga cikin tabewa da rashin basira yanzu ka ɗauko tarihin wani sahabi kana aibata masa, ai mun gida bari shi ma, ai an kama shi yayi laifin kaza, ai Ghamidiyya ta yi zina, ai Ma'iz ma yayi zina, ai Umar dan Khattab yayi bulala, ai waye yayi zalunci. Kaddara duk sun yi wannan abin da ka faɗa, Allah kuma ya ce ya gafarta musu, kai me naka ciki? Kai da Allah wane ne wanda wannan suke bayi gare shi? Allah ta'ala ne bayansa ne, kuma ya ce shi kuma suka saba, kuma ya ce ya yafe, amma kuma kai ka damu dan me za a ce an yafe musu? Wannan ke nuna taɓewar mutanen da ke bin mazhabin Shi'a, mutanen da kullum so suke so aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda Allah ya layanta su da annabi gaba ɗaya, ce innahu bihim ra'ufur rahim. To me annabi ya aka ce an karɓi tubansa? Sai waɗansu malamai suka ce akwai abubuwan da inda gama garin mutum ne ya yi su ba laifi, amma a matsayin annabi bai kamata ya yi su ba. Kamar irin yadda ya karɓi uzurin waɗansu daga cikin munafukai da ba su je yaƙi ba. Allah Maɗaukaki ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamul kadhibin. Dan me zaka ba su izini ka ƙyale mana har ka gane gaskiya ko rashin gaskiya su? Dan me daga sun faɗa ka yadda? Kaga a matsayin ka na kai ko ni, idan aka zo aka faɗa mana labari wanda ba mu da wani abin da ya rusa shi, dan mun yadda da wannan mun yi laifi? Ba mun yi laifi ba. Amma a matsayin na annabi ana so ya ƙara bin diddigi, ya ƙara bin diddigi. Rashin bin diddigin nan duk da ba laifi ba ne ba, amma sai Allah ya zarge shi da shi. Amma kafin ya zarge shi sai ce afallahu anka lima azinta lahu. Kafin a faɗi laifin sai da aka ce an yafe maka, amma me yasa ka ba su izini? An yafe maka, me yasa ka yi musu izini? Da za a fara cewa me yasa ka yi musu izini, sannan a ce da abin yayi nauyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Haka Ubangiji ya karɓi tuba kan waɗannan mutane guda uku, allazina khulifu, waɗanda aka jinkirta lamarinsu, aka ƙyale su, aka ƙaurace musu tsawon kwana 40, kuma goman ƙarshe ma aka ce su rabu da iyalansu ko iyalansu kada su kula su ta fuskar saduwa, sai dai ta fuskar hidimar gida kaɗai. To su ne allazina khulifu, waɗanda aka jinkirtar da lamarinsu, hatta iza daqat alaihim al-ardu, aka ƙyale su cikin wannan hali har ya zuwa lokacin da ƙasa ta yi musu kunci, bima rahubat, tare da duk abin da take da shi na yalwa da faɗi, wa zaqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka kuntata gare su, har sai da suka samu kansu cikin wannan hali na halin kakanika yi. Wa zannu alla malja'a min Allah, suka sakankance tare da tabbas da yaƙini cewa lalle babu inda za a je a fake wa Allah illa ilaihi, sai dai a koma gare shi. Thumma taba alaihim, sannan daga ba sai Allah ya karɓi tuba gare su ko ya dawo da su, li yatubu, dan su zanto cikin waɗanda aka karɓi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, sannan ko mai jin kai. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda sauran mummune ake, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana kamar waɗannan guda uku masu ne masu gaskiya a duniya. Ku kasance tare da su, ku yi koyi da su, gaskiyar su ce ta cece su. Kawai an siffanta su da wannan wato dan a faɗi matsayinsu da girmansu, tare da cewa dukkan sauran sahabbai masu gaskiya ne, amma wannan ta bayyana a sarari wato faɗin gaskiyarsu. Qala Ka'ab dan Malik ce, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islam. Yace wallahi Allah bai taɓa min wata ni'ima ba tun da ya shirye da ni ga musulunci, a azama fi nafsi, ni'ima mafi girma cikin zuciyata, min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sama da irin gaskiya ɗin nan da na faɗa wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, Allah akuna kazabtuhu, ta yadda ban zanto na yi masa ƙarya ba, fa ahlika, ballantana in halaka, kama halaka allazina kazabu, kamar irin yadda waɗanda suka yi ƙarya din suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil ladzina kazabu, Ubangiji ya faɗa dangane da waɗanda suka yi ƙarya, hina anzala wahya, wato dan yayin da ya saukar da wahayinsa, sharra ma qala li ahadin, mafi munin abin da ya taɓa faɗawa wani, shi ya faɗawa maƙaryata. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, da sannu za su yi rantsa-rantsa gare ku idan kun dawo wurinsu daga yaƙin Tabuka, li tu'ridu anhum, dan ku kawar da kai kada ku zarge su. To idan sun zo sun yi rantsa-rantsan nan, fa'aridu anhum, ku kawar da kai ku rabu da su, innahum rijsun, su najasa ne, datti ne. Wa ma'awahum jahannam, ko makoma su ita ce wuta jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon irin abin da suka kasance suna aiwatarwa. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna taimako rantsuwa ne ta ƙarya dan kawai ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ku kuka ce kun yarda da su dan sun yi rantsuwa, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin, to Allah ba zai taɓa yarda da waɗanda suke fasikai ba. To Ka'ab ya ce sai na yi muƙaranan halin da na faɗa na gaskiya, na yi muƙaranan ƙaryar da waɗancan suka yi. Wancan sun faɗi ƙarya, manzon Allah ya ce ku tashi shikenan, ya yafe musu, har ma ce Allah ya yafe muku, ya wakilta su da zukatansu. Ni ko na faɗi gaskiya, manzon Allah ya fi da ni tsawon kwana 50, amma daga ƙarshe sai aka saukar da cewa ni an karɓi tubana. Waɗancan kuma aka cewa manzon Allah in ma kun yarda da su, ai Allah bai yarda da su ba. Fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda al-qawmul fasiqin. Yace sai na gane ashe tun da nake a duniya ba wata ni'ima da Allah ya taɓa mun bayan ni'imar musulunci sama da ni'imar gaskiyar nan da na faɗa. Tun da gashi na ji abin da Allah ya faɗa na sakamakon ƙarya ga waɗanda suka yi ƙarya, sai na ji daɗi ni da Allah ya sa ban yi ba, na faɗi gaskiya. Ma'ana menene kaga da kansa yake cewa da na ga dama na fi kowa iya musu da jayayya, ba wani sarkin duniya da zan tsaya a gaban sa face sai na fita sumul ba laifi. Yace amma manzon Allah in ma kai masa ƙarya yadda da ƙarshe Allah zai saukar da aya ya fallasa ka, me amfanin ƙaryar? Haka zai faɗi gaskiya. To kawo ku ga muƙarana. Aka ce su munafukai dan za su zo su yi ta rantsuwa ba dan komai ba, wai dan kar ku zarge su, dan kar ku ce sun yi ba daidai ba. Sai Allah ce da sun zo sun yi wannan ku kawar da kai ku banza da su, innahum rijis, su datti ne, najasa ne. Kuma aka ce ma wahum jahannam, sakamakon su jahannama, jaza'an bima kanu yaksubun.
Sannan aka ce fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce kunna khullifna ayyuha thalasa, mu ukun nan mun kasance an jinkirtar da lamarin mu an amri ulaika allazina qabila minhum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da al'amarin waɗancan wanda manzon Allah tuni ya karɓo uzurin su, hina halafu lahu, yayin da suka yi masa rantsuwa. Da suka zo suka yi rantsuwa sai manzon Allah ce ku je an karɓo uzurin ku, an yafe muku, Allah zai gafarta muku, ya ƙyale su, ba san me zai faru a baya ba. Yace mu ko da muka faɗi gaskiya sai aka ce to ku jira sai wani abu ya zo. An jinkirtar da lamarin mu ba kamar waɗancan ba, su suna faɗa suka yi rantsuwa sai manzo Allah ya karɓo uzurin su. Fa baya'ahum, sai yayi mubaya'a da su, wastaghfara lahum, ya roƙa musu gafara wajen Ubangiji. Wa arja'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amrana, mu kuma manzon Allah ya jinkirtar da lamarin mu. Arja'a bi ma'ana akhara, ya jinkirtar da lamarin mu hatta qada Allah ta'ala fihi, har sai da Allah ya zartar da hukunci ciki. Wa bizalika qala Allah ta'ala, da wannan ne Allah ce wa ala thalathati allazina khulifu. Dan kar ka fassara ala thalathati allazina khulifu wannan guda ukun da aka jinkirta su su yaƙin Tabuka ba, a'a, waɗannan guda ukun da aka jinkirta lamarin su ba a karɓi uzurin su ba sai daga baya, shine abin da ake nufi. Da haka ya ƙara fito da abun fili. Wa laysa alladhi dhakara mimma kullifna an al-ghazwi, cewa ala salatu allazina kullifu ba yana nufin cewa an jinkirta da mu mu je yaki ba ne ba. Wa inna ma huwa takhlifuhu iyana, abin da ake nufi jinkirtawar da manzon Allah ya mana, wa irja'uhu amrana, da jinkirtar da lamarin mu, bai karɓi uzurin mu ba. Amman halafa lahu, sabanin waɗanda suka yi masa rantsuwa, wa tazara ilaihi, suka ba manzon Allah uzuri, fa qabila minhu, sai manzon Allah ya karɓi uzuri cikin wurin su masu irin wannan halin. Amma muku sai jinkirtar da mu. Abinda ka ke so ya ce mana wa ala salasul ladina khulifu, yani allazina khulifu an qabuli tawbatihim, waɗanda aka jinkiri ba a karɓi tubansu ba, ba ya waɗanda aka jinkirtar da su ba su je yaƙi ba. An gane ko? Dan ba rashin zuwa yaƙin ne yasa aka yi musu gafara ba. Menene yasa aka musu gafara? Gaskiya, gaskiya da suka faɗa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja fi ghazwati Tabuka yawm al-khamis. Ka'ab dan Malik ya ce manzon Allah ya fita yaƙin Tabuka ne a ranar Alhamis. Wannan wata fa'ida ce da ba mu same ta ba da a riwaya da ta wuce duk da tsawonta. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Dama manzon Allah ya kasance yana fatan, yana son ya ga ya fita in zai fita a ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yaqdamu min safarin illa naharan fi duha. Galibi baya dawowa daga tafiya sai da hantsi a cikin yini, sai da hantsi a cikin yini, ma'ana baya dawowa cikin dare, da rana yake dawowa, da ranar ma kuma ɓangare na safiya. Fa iza qadima, kuma idan manzon Allah ya shigo gari, ba da bil masjidi, yakan fara da masallaci ne, fa salla fihi raka'ataini, sai ya zauna ciki raka'a biyu, thumma jalasa fihi, sannan ya zauna. Bayan ya raka'a biyu sannan sai ya zauna, ya ji yaya gari yake, an samu kowa lafiya, sannan ya tashi ya je ya sami iyalinsa. A matsayinsa na shugaba sai ya tsaya ya ji gari lafiya kafin ma ya je ji gidansa. Ka ji irin yadda tsarin shugabanci yake a cikin tsarin musulunci. Sai in ya ji lafiyar gari kafin ya je ji lafiyar gidansa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan na nuna mana manzon Allah yana son in zai yi tafiya ya fita a wata rana, a ranar Alhamis. Kai ma in ka so kana son ka rinka fita tafiye tafiyen ka fatauci ko ma menene zaka fita ranar Alhamis, dan manzon Allah yana son haka, to kai koyi da manzon Allah, kana da ladan kaso abin da manzon Allah yake so. Amma ba ta akai wajibi ba ne kar ku yi tafiya sai ranar Alhamis. Kaga wannan zai nuna maka kishiyar wani hadisi da ya shahara da mai Ta'limul Muta'allim ya kawo shi, cewa kowane irin al'amari yana so a fara shi ranar Laraba, sawa'un tafiya ne ko waninsa, ko ma me zaka fara. Waɗansu malamai har darasi na littafi ba a fara buɗewa sai ranar Laraba, saboda yau manzo Allah ce ma min amrin budi'a yawmal arbi'a illa wa qad tamma, ba abin da za a fara ranar Laraba face sai an iya cin masa har ƙarshen sa. Wannan hadisin bai tabbata ba daga bakin manzon Allah. Gashi dai abin da yake tabbatacce cikin Bukhari kenan ko. Hadisi na gaba, wa an Abi Nujaydin bi dhammin nuni wa fathil jim, da yawa nunin dhamma, jiman ay mata kuma fataha. Wannan Abi Nujayd shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai, shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai radiyallahu anhu. Yace anna imra'atan min Juhayna atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hiya hubla min az-zina.
Yace wata mace cikin kabilar Juhaina ta zo wurin manzon Allah, wa hiya hubla min zina, alhali tana mai ɗauke da ciki na zina. Faqala, sai ta ce, ya Rasulullah, asabtu haddan fa aqimhu alayya. Tace ya manzon Allah, na aikata abin da ya cancanci a yi mun haddi, tsayar da haddi a kaina. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama waliyaha, sai manzon Allah ya kirawo alwalinta, mai jibintar lamarinta, imma mijinta ko babanta ko dai wani wanta ko wanda take ƙarƙashin sa. Faqala, ya ce, ahsin ilaiha, je ka kyautata mata. Fa iza wada'at, idan ta haihu, fa atini biha, ka zo da ita. Fa fa'ala, fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ko wannan mutum ya je ya ci gaba da kyautata mata, yana kula da ita har ta haihu. Sannan sai ya zo da ita wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya umarni, fa shuddat alaiha thiyabuha, aka daure tufafinta a jikinta, ma'ana aka sanya mata tufafinta ta yadda aka daddaure tufafin, idan an zo jifanta kada birgima da tuma da za ta rinka yi sa ta fitar da tsiraicinta. Thumma amara biha farujimat, sannan manzon Allah ya umarni da ita, ya ce a jefe ta, nan take ko aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan manzon Allah ya jibinci mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat? Yanzu manzon Allah za ka yi mata sallah alhali gashi ta yi zina? Qala, sai manzon Allah ce, laqad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madinati lawasi'atuhum. Manzon Allah ce ta yi wata irin gagarumar tuba da za a raba wa mutum 70 cikin mutanen Madina da ta ishe su. Wa hal wajadta tawbatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jal? Shin kana da wata tuba da tafi a ce ta bayar da ranta kyauta ga Allah subhanahu wataala? Duk wanda ya ba da ransa kyauta, ai ko me yayi kuma an riga an kankare. Yan ta dawo cikin saliha, da haka ta cancanci manzo Allah ya mata sallah. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kaga wannan hadisi mai ke nuna mana? Gaskiyar tuba kenan. Ashe yana daga cikin wani ɓangare na tuba, idan kai laifin da ake yin haddi, ka kai kanka a tsayar maka da haddi. Ka je ka ce gashi na yi kaza. To amma da mutum zai yi laifin da ake masa haddi, ba wanda ya kama shi, sai shi kansa da ya san yayi wannan laifin, sai ya tuba tsakaninsa da Ubangiji ba tare da ya je an masa haddi ba, Allah zai karɓi tubansa? Allah zai karɓi tubansa. Tsaf, Allah zai karɓi tubansa. Dan shi haddi din ba wai da shi ne kadai ake karɓan tuba ba, a'a, shi haddi ɗaya ne daga cikin dalilai na samun tuba. Amma ban da shi, idan mutum ya yi tuba taubatan nasuha, Allah zai karɓi tubansa. Ba dan haka ba da Allah ba zai ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum har zuwa ƙarshe. Kaga kenan Allah zai karɓi tuban mutum. Amma dai ita ƙarfin imanin ta yasa ta jima ta tsaya ma ta ce ta tuba kawai bai wadatar ba, gara ta je ta faɗa kawai a jefe ta. Kuma ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana addinin musulunci ka'idarsa ta la taziru waziratun wuzra ukhra tana nan, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Dan na cikinta da aka yi zina baya da laifin komai dan ba shi ya zinar ba. Idan aka ce za a jefe ta lokacin dan na cikinta, an yi ta'addanci ga mara laifi. Sai manzo Allah ce je ka kyautata mata, ka kula da ita, daga baya a kawo ta bayan ta haihu. Dan a ci gaba da renansa, ita kuma a jefe ta ta tafi ita kadai. Dan dan baya da laifi, ita ce take da laifi. Dan zina baya da wani laifi wurin Ubangiji ta'ala. Idan ya girma ya yi aiki na gari yana da lada, ya yi mummuna sannan za a rubuta masa zunubi. Idan ya girma ya yi karatu za a naɗa shi limanci, za a ba shi kowane irin mukami, zai shugabanci, zai komai. Tunda shi mummune ne ba da laifin komai, yadda kai baka da laifi shi ma ba da laifi. Idan ka ce dan zina ne, zai ce ai Allah ce wala taziru wazratun wazra ukhra, bawa nake ga Allah, Ubangiji ya halice ni, shi ya kaddar na fito ta waccan hanya, amma ni ba ni da wannan laifin. Da haka dan zina ba da laifin komai. A ka'idar shari'ar musulunci yi masa ta'addanci wani laifi ne na biyu ɗoriya akan zinar da aka yi. Da haka ina waɗanda suke yin ciki kuma sai su je su zubar da cikin. To da me yasa aka yadda aka yi ciki? Yanzu an yi laifi biyu, an saba ma Allah wajen zina, sannan aka saba ma Allah wajen ta'addanci ga rai. Wani abu na biyu kenan, kisan kai. To da haka ya kamata a shiga taitai. Allah ya tsare mu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah ya ce law anna libni adama wadiyan min zahabin ahabba an yakun lahu wadiyani. Da a ce za a baiwa dan adam manya-manyan ramuka guda biyu ba abin da ke ciki sai zinari. A da a ce ka yana da babban wani rami, ku tuna fa wadi shine faɗi da ke tsakanin dutse da dutse, irin magudanar ruwan nan wawa kekiya da ake samu daga wannan dutsen zuwa wannan dutsen. Da za a ce a cika mutum fal da zinariya, a samu wadi guda, gwalolo guda a cika shi da zinariya, a habba an yakuna lahu wadiyani, da dan adam ya kaunaci kai ina ma dai ramin guda biyu ne. Walan yamla Allah walan yamla afahu illa turab. Ba abin da ke cika bakin dan adam ya ji ya gamsu sai ƙasa ta kabari. Ita ce zai ji ya gamsu baya bukatun daɗi. Amma dan adam ya yi motoci, ya yi motoci, kuma ka ce ga wata mota sai ya je yana so. Ya yi gidaje, ya yi gidaje, ya yi gidaje, ga wani gidan sai ya je yana so. Duk abin da yake na duniya da wuya dan adam ya iya cewa ya wadata da shi. Wannan bil ghalib haka dan adam yake. Ɗaiɗai ku da ake samu cikin mutane wanda za su ji ai daga kaza shikenan kuma bana bukatan ƙarin kaza, ba su da yawa. Kila cikin dubu ka samu mutum ɗaya. To kullum hukunci ana magana ne ga mafi rinjaye, ba ga yanayin kaɗan ba. In ba haka baya an samu masu zuhudu da gudun duniya wanda duniya tana bin su kamar suna ma ya ce mata. An fahimta ko? Amma dai galibin ɗan adam shine wato san dukiya gare shi, san alkhairi gare shi, san kaza gare shi. Haka ɗan adam yake wajen san dukiya. Innal insana rabbihi lakanut wa innahu ala zalika lashahid wa innahu li hubbil khair lashadid. Alkhair a nan shine almal. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Alkhair a nan ayar ma shine almal, dukiya. Wa innahu li hubbil khair lashadid. Dan adam game da san dukiya akwai tsananin san dukiya. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. San dukiya dai wajen dan adam akwai ta. Shine nan manzon Allah ke buga misali da shi. Yace walan yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika zuciyarsa wato ainihin sai turbaya. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah na karɓan tuban dukkan wanda ya tuba gare shi, wato koda ba tsirwa da mutum haddi ba kenan. Muttafaqun alaihi. Hadisin mu na ƙarshe a wannan darasi kuma a cikin wannan babi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce yadhaku Allahu azza wa jalla ila rajulaini, Ubangiji ta'ala yana yin dariya ga mutane biyu, yaktulu ahaduhum al-akhar, ɗayansu zai kashe ɗaya, yadkhulan aljanna, tare da haka su duka da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk su shiga aljanna. Kaga wani saɓani kenan. Can da mun karanta da mai kisan da wanda aka kashe duk za su shiga wuta, shine zaltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Bayani ya gabata kan wannan tuntuni. To a nan gurin mutum biyu ne za su kashe juna, ai ɗaya zai kashe ɗaya kuma dukkan su shiga aljanna. Faqalu, sai sahabbai suka ce kaifa ya rasulullah, yaya haka za ta kasance ya manzan Allah? Qala, sai manzan Allah ce yuqatilu hadha fi sabilillah, wannan na farkon yana yaƙi ne dan ɗaukar kalmar Allah. Fa yastashhidu, sai ya je wajen yaƙi yayi shahada, wani kafiri ya kashe shi. Kaga da aka kashe shi, meye matsayin wanda aka kashe wajen yaƙi? Shahidi ne, dan aljanna ne. Thumma yatubu Allahu alal qatil, shi wanda ya kisan can wanda yana cikin kafirai, daga baya sai Allah ya sa ya shiga musulunci, ya tuba ya shiga musulunci. Fa yuslim, ya shiga musulunci. Fa yuqatil fi sabilillah, shi ma sai ya zo kuma ya shiga sahun musulmai, aka tafi jihadi da shi. Fa yustashhad, shi ma sai ya shahada a wajen yaki, shi ma meye matsayinsa? Aljanna kenan. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim. Wannan ke nuna muhimmancin tuba. Ka duba da kafirci yake, gashi ya kisan kai, amma ƙarshe gashi kuma Allah zai kai shi aljanna, saboda ya zo ya musulunta kuma ya je wajen yaki an kashe shi. Duk abin da ya aikata na baya Allah ya riga kan kare shi. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. To cikin wannan hadisi cewa Ubangiji ta'ala na dariya, wannan yana ba da labarin siffa daga cikin siffofin Allah. Kuma ku sani cewa dukkan abin da ya tabbata cikin Qur'ani ko ta hadisi wanda yake bayyana wata siffar Allah, kamar a ce Allah yana ƙaunar kaza, inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kamar a ce Allah yana mamakin kaza, kamar a ce Allah yana dariya ga masu kaza, kamar a ce Allah yana da kaza.
Duk waɗannan ababen da za a jingina ma Allah su na soyayya ko kiyayya ga kafirai ko dariya ko mamaki ko jin kai ko rahama ko tausayi ko menene, siffofi ne na Allah. Dole mutum ya yi imani da su a matsayin siffofi na Allah. Abinda ake buƙata ka tabbatar ma Allah duk abin da ya tabbatar ma kansa ko manzon Allah ya tabbatar masa. Amma idan matambayi ya tambaye ka wace irin dariya ce Allah ke, irin dariyar mu da muke da kyakyatawa, sai ka ce a'a, shi dariyar Allah ta sha wanda ta halittunsa, dan shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dariyarsa ba irin ta kowa bace ba, yaya take ba mu sani ba, ya dai ba da labarin yana dariya, dole mu gaskata, amma ba irin taka bace, ba irin ta bace, ba irin ta kowa bace ba, domin shi Allah laysa kamislihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wato ba wanda yake kama da shi cikin al'amuransa, siffarsa ce dole mu tabbatar da ita. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya na farko yana cewa yaya ake yin tuba taubatan nasuha, mai da mai ake karantawa wajen wannan tuba? Kaga wannan ma mun riga mun yi bayanin sharuɗan tuba ko? Sharuɗan tuba na farko niyya cewa ba zai sake koma ba. Na biyu al-iqla, sannan na uku fa annadamu alama fata. Wannan mun riga mun yi sharhin su, mun yi sharhin su a baya dalla dalla daki daki. Sannan kuma idan tuban ya shafi a laifin da kake kai ya shafi akwai haƙƙin wani, bayan wannan ukun sai kai abu na huɗu, shine in ma ka ba mutum haƙƙinsa da ka zalunce shi ko ka nemi ya yafe maka. Wannan duk mun riga mun karanta shi a baya. Sannan kuma mutum ya zo ya riski liman ya ɗago daga ruku'i a raka'ar ƙarshe, to wannan mutumin ya samu ladan wannan jam'in ko bai samu ba? Ya samu ladan jam'i, sai dai bai samu sallah ba kenan. In dai har ya shiga ciki ya samu ladan wannan jam'i. Ku sani yan uwa, mutum na riskar ladan jam'i da zaran ya riski kowane irin ɓangare na cikin sallah komin kankantarsa. Kaddara ka zo ka samu limami a cikin attahiyatu ta ƙarshe, kaga dai yana zaune, ka kuma tabbatar raka'ar ƙarshe ce, kana zuwa sai ka yi niyyar sallar ka, kai kabbara ka shiga kai ma ka zauna. Idan aka yi sallama ka tashi ka kawo rakawoyi guda huɗu, kai ka san rakawoyi huɗu ne a kanka. A nan ka samu jam'i amma baka samu sallah ba, ko raka ɗaya baka samu ba, amma ka dace da me? Jam'i. Dan shi jam'i ana riskarsa, akwai bambanci tsakanin riskar jam'i da riskar sallah. Wannan matsala ce da dawo mutane ba su gane ta. Ibn Hajar ya yi bayani mai kyau cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari kan wannan matsala. Da haka sai ga mutane sun shigo masallaci, idan har wani suna tsaye suna shawara, ya wai raka ƙarshe ce, ai riga an gama raka ƙarshe ce, sai tsaya gefe guda jira suke sai liman ya yi sallama, su kuma su tayar da tasu su yi jam'in su na makararru. A lokacin abin da ya fi alkhairi gare ka, kai kabbara kawai ka shiga ciki, kana da ladan wannan jam'in da ka samu. An fahimta ku? Sallah ce sai ka tashi ka kawo raka'a huɗu. Abin da kawai liman ya ɗauke maka yanzu shine yin iqama. Dan ka zo kawai kayi niyya kayi kabbara ka shiga ba tare da kayi iqama ba. Wannan kuma yake cewa wai meye matsayin 'yan siyasar mu na wannan ƙasa game da ƙarya da suke yi wa jama'a? Ka ce meye hukuncin ƙarya kawai ga kowa ma waye, da ma'auni da ɗan siyasa da ma'aikacin gwamnati da ɗan boko da kowa ma da ɗan Arabiya ma har ya sai ma na ƙarya, kowa ma ƙarya yake. Ka yi tambayar hukuncin ƙarya kai tsaye. Amma shi na jin abin da ya faɗa mashi irin alkawulluka da suke wa jama'a da roman baka da ƙarshe kuma idan za a zaɓe su bai duk ƙarya ne ai. Matuƙar kace za ka yi abu kai ba dama ai ka riga ka san ka surfa ƙarya, ko dama ka faɗa ba ka da niyyar yi a cikin zuciyarka, kawai ka faɗa ne dan a ji daɗi. To manzo Allah ce yana cikin mafi sharrin mutane ka faɗa wa mutane abin da kai a zuci ka san ƙarya kake yi, su kuma sun amince da kai, to kai yana cikin mafi sharrin mutane a ban ƙasa. To kuma wannan dama ballagazar siyasa kenan wanda take bata da alaka da addini. Ubangiji ta Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuran. Wassalamu alaikum.